Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon shugaba Najeriya marigayi Muhammadu Buhari a matsayin jajirtaccen mutum, kuma ya tabbatar da cewar zai ɗora daga inda ya tsaya a sha'anin gudanar da tsarin mulkin Najeriya. Wata gobara da ta tashi a kasuwar katako a jihar Gombe ta laƙume dukiya ta miliyoyin nairori. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce za ta ci gaba da kamen motoci da suke da gilashi mai duhu waɗanda ba su da izinin amfani da shi daga watan Janairu. Yayin da 'yan sanda suka kuɓutar da wasu matafiya da aka yi niyyar yin garkuwa da su a jihar Edo. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata 25 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a matsayin jajirtaccen mutum wanda ya gudanar da mulkinsa cikin adalci. Tinubu ya kuma bayyana cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da ayyuka da manufofin da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya bari tare da ɗorawa daga inda ya tsaya. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Litinin a Abuja yayin ƙaddamar da littafin tarihin shugaba Buhari da Dr. Charles Omole ya rubuta. Tinubu ya ce mafi girman girmamawa da za a yi wa Buhari bai wuce a ci gaba da ɗorawa daga ayyukan da ya tsaya ba. Ya bayyana cewar littafin ya nuna tarihin Buhari cikin adalci, yana bayani kan nasarori da kuma kurakurai tare da ƙarfafa shugabanni na gaba da su yi koyi da darussa daga rayuwar marigayin. Shugaban ƙasar ya kuma waiwayi doguwar tafiyarsa ta siyasa tare da Buhari, inda ya bayyana shi a matsayin ɗan uwa kuma aboki, sannan abokin tafiya a siyasarsa. Tinubu ya jaddada cewa haɗin kai a siyasa ba rauni ba ne illa hikima wajen gina ƙasa. A wajen taron, gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya yaba wa shugaba Tinubu kan tsayawa tare da iyalan Buhari da kuma jihar Katsina, yana mai bayyana Buhari a matsayin mutum mai ladabi da kishin ƙasa da shugabanci na gari. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce za ta ci dawo da kamen motoci waɗanda suke amfani da baƙin gilashi ba tare da izini ba. Mai magana da yawun 'yan sanda a Najeriya wato Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu a jiya Litinin. Matakin dai ya biyo bayan matsaloli da ake fuskanta a Najeriya, wanda rundunar ta ce ɗaukar matakin gaggawa tare da dawo da dokar zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ke zama barazana ga ƙasar. A cewar su, za su dawo da kamen motocin da ba su da lasisin amfani da gilashi mai duhu a motoci daga ranar 2 ga watan Janairu mai kamawa. Tun da farko dai rundunar ta ayyana za ta fara kamen a watannin baya, sai dai wata babbar kotu ta dakatar da ita daga hukuncin. Batun da ya sa aka dakatar bayan da wani lauya ya shigar da ƙara ta rundunar da babban sufeton 'yan sanda da hukumar 'yan sanda dangane da batun kama motoci masu amfani da gilashi mai duhu. Rundunar dai ta fito da tsarin da ta ce mutane waɗanda ke son amfani da gilashi mai duhu za su iya amfani wato yin rijista daga shafin da hukumar ta samar. Sai dai kotu ta dakatar da lamarin, kuma zuwa yanzu bata bayar da umarnin domin ci gaba da tabbatar da dokar ba. A nan kuma wata gobara da ta tashi a kasuwar katako a jihar Gombe ta laƙume dukiyoyi masu yawa, wanda ya janyo asara ga 'yan kasuwa.
Gobarar ta fara ne a daren jiya Litinin bayan da 'yan kasuwar suka tashi daga kasuwa, kuma ta durƙusar da sana'o'in mutane da ke dogaro da kasuwar wajen samun abin rayuwa. Gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda gobarar ta laƙume dukiyoyi masu yawa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ismaila Uba Misilli ya fitar, ya ce gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi da juyayi ga al'ummar jihar, wanda musamman wanda lamarin ya shafa, tare da miƙa saƙon jaje ga dukkanin 'yan kasuwar da ma shugabannin kasuwar har ma da al'ummar kasuwar baki ɗaya. Sanarwar ta ce gwamnan ya tabbatarwa da waɗanda abin ya shafa cewar gwamnatin jihar na tare da su a wannan lokaci, kuma ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar da hukumomi masu alaƙa da su yi bincike kan sanadin tashin gobarar tare da kai tallafin agaji ga waɗanda lamarin ya shafa. Gwamnan ya kuma jaddada aniyarsa na kafa wata cibiyar hukumar kashe gobara ta zamani mai kayan aiki da ƙwarewa domin kakkaɓe tare da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kano. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so, insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Assalamu alaikum jama'a mutanen arziki. Sunana Fatima Garba, kuma sunan kamfani na Zoros Ensemble. Muna nan filin baje koli da ke kan titin Zoo Road. Mun kawo muku kaya kala-kala, akwai jakankuna, akwai takalma, nan muna da kayan gwanjo daga na yara, na manya, har na iyaye ma duk akwai. Bayan an gama baje kolin da za ku iya samun mu a nan Na'ibawa, kwanar masallaci insha Allah. Sannan duk wanda ba sa gari ma, muna da lambar waya za ku iya ɗauka, sai ku kira mu ko kuma na message ta WhatsApp. Lambar shine 090 36 27 59 63. Wanda kuma suke cikin garin Kano ko kuma Allah ya ba su damar zuwa Kano, muna cikin hall ɗin da ke cikin kasuwar baje kolin. Kuna shigowa cikin hall ɗin, ku irga layi na ɗaya, na biyu, na uku daga daman ku. Stall ɗina na facing layin, za ku gan su da ɗan lights hakan nan. Ina dai facing layin, kuna shigowa layi na uku daga daman ku.
Sunana Jamila Yakubu Tanko, CEO JYK Empire NG, 'yar koli mai kasuwa da ikon Allah. Muna nan fa International Trade Fair, inda muke baje muku kolin kayayyakinmu, kama daga rigunan sanyi, hulunan sanyi, mayafai, dogwayen riguna, takalma, jakunkuna, kayan na skin care da sauransu. Muna nan a Indo cikin hall, idan kuka shigo layi na uku, shago na huɗu a hannun damanku.
Bayan an tashi daga Trade Fair kuma muna nan a Goron Dutse, number 764 bayan Reka. Ga masu son online delivery, muna tura kaya ko ina, worldwide delivery muke yi ma mu. Za ku iya samun mu through this number 08097158354 ko 09074830792. Mun gode, sai mun ji ku. Ta ku yar koli mai kasuwa da ikon Allah, JYT Empire NG.
Biyo bayan kammala rukunin farko na ci gaba da rajistar katin zaɓe na dindindin a faɗin Najeriya da aka kammala a ranar Laraba 10 ga watan Disamba 2025, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta fitar da bayanan waɗanda suka yi rajistar katin zaɓen tun daga ranar Litinin 15 ga watan Disamba zuwa 21 ga watan Disamba 2025 a dukkanin cibiyoyin da aka yi rajistar katin zaɓen da ke faɗin ƙananan hukumomin ƙasar. A tsakanin wannan lokaci, hukumar na buƙatar 'yan Najeriya da su je domin dubawa da tabbatar da bayanansu tare da sanar da gyara a wurin da aka samu kuskure ko sanar da waɗanda suka rasu ko mutanen da shekarunsu suka gaza 18 ko waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne domin cirewa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC na roƙon 'yan Najeriya da suka yi rajistar katin zaɓen da su yi amfani da wannan damar wajen sanar da wani kuskure da aka yi domin taimakawa tsaftace tare da kare ƙimar rajistar masu zaɓen. Ku sani, za a fara rukuni na biyu na ci gaba da rajistar katin zaɓen a faɗin Najeriya daga ranar Litinin 5 ga watan Janairun shekarar 2026. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Kotun ƙoli a Najeriya ta tabbatar tare da baiwa shugaban ƙasa cikakken iko na dakatar da gwamna ko wani zaɓaɓɓe da aka zaɓa a ƙasar. Kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Litinin ƙarƙashin alƙalai bakwai, kuma shida daga ciki suka amince da baiwa shugaban ƙasar cikakken iko. Tun da farko gwamnoni 11 na jam'iyyar PDP ne suka shigar da ƙarar bayan da shugaba Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara tsawon watanni 6. A ƙarar da suka shigar sun koka kan yadda a cewar su kundin tsarin mulkin Najeriya bai baiwa shugaban ƙasa damar dakatar da wani gwamna ba. Yayin da suke karanto hukuncin, guda cikin alƙalan kotun Muhammad Idris ya ce sashe na 305 na kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasa damar ɗaukar matakin gaggawa domin dawo da zaman lafiya. A don haka sashen ya baiwa shugaban ƙasar damar ɗaukar mataki daidai da fahimtarsa domin dawo da zaman lafiya, saboda sashen bai fito ƙarara ya iyakance damar da shugaban ke da ita ba. Kotun ta gamsu akan tsarin da shugaban ya ɗauka da kuma damar da yake da ita wajen dakatar da duk wani zaɓaɓɓen shugaba domin dawo da zaman lafiya a ƙarƙashin sashen. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya Mr. Tunji wato Olubunmi Tunji Ojo ya ce a halin yanzu iyakokin shige da fice na Najeriya na da cikakken tsaro. Ministan ya bayyana haka ne a birnin Legas yayin wani taro da wata ƙungiya ta wato ta shirya wanda ya halarta a ranar Lahadi. Minista Tunji ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya himmatu wajen ganin an samar da cikakken tsaro a iyakokin ƙasar. Ministan, wanda ya samu wakilcin tsohon kwamishina a jihar Ondo Dayo Awodi, ya ce dukkan tsare-tsare na ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Haka kuma a ɓangaren iyakokin shige wato shiga filayen sauka da tashin jiragen sama, ministan ya ce a halin yanzu ana amfani da hanyoyin tsaro na fasahar zamani domin kaucewa cin zarafi daga wasu jami'ai. Haka kuma an kammala aikin fasfo na mutane sama da 200,000 da ba a kammala ba a baya. A yayin taron, ƙungiyar ta ƙwararrun masu fasahar fina-finai ta Tampan ta karrama ministan a matsayin gwarzon shekara na 2025. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta kuɓutar da wasu mutane 11 daga cikin mutane 18 da masu garkuwa suka yi garkuwa da su a babbar hanyar Benin zuwa Akure kusa da ƙauyen Obarenren da ke ƙaramar hukumar Ovia ta arewa maso gabas a jihar. Lamarin dai ya faru a ranar 12 ga watan Disamban da muke ciki.
Rahotanni sun tabbatar da cewar wato motar wato mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Eno Ikeodem ya bayyana cewar jami'an 'yan sanda sun samu rahoto, wato kiran waya kan harin da aka kai wa matafiyan. Ta tabbatar da cewar jami'an 'yan sanda haɗin gwiwa da sojoji da wato 'yan sa kai har ma da mafarauta ne suka shiga cikin dajin tare da kuɓutar da mutane 11. A cewar ta, a ranar Lahadi jami'an suka samu nasarar kuɓutar da mutane 11, wanda daga ciki 18 da aka yi garkuwa da su. Sai dai zuwa yanzu suna ƙoƙari domin kuɓutar da sauran mutane bakwai da ke tsare a hannun 'yan bindiga. Kakakin ta ƙara da cewa dukkanin wato ƙoƙarin da ya kamata su yi suna yi wajen ganin sun kuɓutar da mutanen. Sannan ta buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai, wanda ta bayyana ƙwarin gwiwarsu wajen ganin sun kuɓutar da mutanen ba da jimawa ba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.